Abin da ya janyo Ganduje ya sa aka kulle Mubarak ɗan TikTok a gidan gyaran hali. Lallai wannan shi ake kira duniya makwantar rikici. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sa an garkame fitaccen ɗan TikTok Mubarak Unique Pikin a gidan gyaran hali a dalilin wani bidiyo da ya saki wanda ya ci mutuncin gwamnan a ciki. Mubarak dai, wanda aka fi sani da Unique Pikin, fitacce ne a kafar sadarwa ta TikTok, domin kuwa duk wanda yake ziyartar kafar to zai dinga cin karo da bidiyoyinsa. Kuma shi Mubarak yana daga cikin masu nishaɗantarwa a TikTok, inda yake yin wani salo irin na masu tafsirin Ƙur'ani, wato salon jan baƙi da fassara, inda wani mai suna Nazifi yake ja masa baƙi, shi kuma yake fassarawa, amma a salon barkwanci ba a salon karatu ba. To da alama dai yanzu Mubarak ya taɓo tsuliyar dodo, domin ko ya yi irin wannan salon barkwancin nasa akan gwamnan Kano Ganduje, inda ya amfani da wasu kalmomi waɗanda gwamnan ya kalle su a matsayin raini da kuma cin mutunci, wanda gwamna Gandujen ya ce ko kaɗan ba zai lamunci wannan ƙasƙanci da cin mutunci ba. To a halin yanzu dai kotun majistiri mai lamba 58 da ke unguwar No Man's Land a Kano ta aike da Mubarak Muhammad, wato Unique Pikin, da mai ja masa baki Nazifi Isa Muhammad zuwa gidan gyaran hali, inda ake tuhumar su akan zarge-zarge guda huɗu. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ismail Na'abba Afakallahu ita ce ta yi ƙararsu bisa zargin haɗa kai da ɓata suna da cin zarafin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da yunƙurin tayar da hayaniya a faifan bidiyon da suka fitar. A yayin zaman kotun wanda aka yi yau Laraba, waɗanda ake zargin ba su wahalar da shari'a ba, wato a nan take a gaban kowa suka amsa tuhumar da ake musu a lokacin da alƙali ya tambaye su. Kafin dai mu ci gaba akan wannan labarin, bari ku ga bidiyon da Mubarak ɗin ya yi wanda ya janyo masa wannan matsala.
Hada babun fi Ganduje.
Wannan babi ne da yake magana akan Ganduje.
Huwa Ganduje.
Wato Ganduje.
Alzauju Goggo.
Mijin Goggo.
Waladu Balaraba.
Baban Balaraba.
Alkanawi.
Kuma mutumin Kano.
Wa huwa Ganduje.
Wato shi Ganduje.
Wa fi karamatihi.
A cikin karamominsa.
Huwa almuhaddisun.
Shi gwamna ne.
Yuridun nauma.
Amma mai son bacci.
Walakin.
Sai dai.
Innahu mushtabahu bihi fi uyunil alfuqara fi Kano.
Ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano.
Qalilan min muwaibati.
Kaɗan daga cikin karamominsa da baiwansa.
Falamma ra'ana al'ardi bihi.
Matuƙar zai gani fili to zai ci alabuɗansa.
Me alabuɗa ala gafarta malam?
Eh, in muka koma cikin kitabar asina N'Golo Kante, an ci alabuɗa yana nufin zai sa shi a kasuwa ko kuma ya siyar.
Za a hada hada
Eh, yawa.
To a yayin zaman kotun na yau, lauyan da ke kare su Mubarak da Nazifi ya roƙi kotu akan ta daure ta yi musu afuwa, musamman idan aka yi la'akari da yadda a cikin sauƙi suka amsa laifinsu ba tare da sun wahalar da shari'a ba. Haka zalika su ma iyayen su Mubarak waɗanda sun halarci zaman sun nemi afuwar kotu akan abin da 'ya'yan nasu suka aikata, inda su ma suka roƙi kotun akan ta yi musu afuwa. Sai dai alƙalin kotun mai suna Aminu Gabari bai waiwayi wannan koke da roƙo na lauyan da kuma iyayensu Mubarak ɗin ba tukunna. Sai dai ya ɗage shari'ar zuwa ranar Litinin, wato 7 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki. To yanzu dai shafin TikTok ya kama da wuta akan wannan al'amari, inda mutane da dama suke ta wallafa bidiyo suna ta ba wa gwamnan haƙuri akan cewa ya yi haƙuri ya yafe wasu Mubarak ɗin. Sai dai har izuwa yanzu gwamna Ganduje bai ce komai akan lamarin ba. Bari kuma ku ga yadda 'yan TikTok suke tururuwar ba gwamnan haƙuri akan wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta lafiya. Saboda ana cewa me ake cewa magana zanar bunu, in ta riga ta fito ta fita, bayan da za a yi sai haƙuri. Wannan abu mu kanmu wallahi ba mu san lokacin ma da wannan bawan Allah ya je fitar da wannan bidiyon ba, ba mu san da shi ba. Ni har yanzu sai da aka zo wannan taron ma sannan na tabbatar da takamaimai me yake faruwa. Ana ta maganar an kama Unifikin, an ce an ya zagi gwamnatin jihar Kano kaza kaza, ya haɗa da 'ya'yansa da ma duka dai ake ta magana. To ni dai na da na ji abin nan na tabbatar da cewa wannan bai yi daidai ba. To amma Bayan da zami dole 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 za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu mu bawa mai girma gwamnan jihar Kano da iyalansa gaba ɗaya da matansa da duk wasu danginsa haƙuri akan wannan lamari, saboda mu kanmu ba mu goyi baya da abin da wannan bawan Allah ya yi ba. Ai bai kyautu ba. Uba uba ne, ko ka cire Dr. Umar Abdullahi Ganduje daga matsayin ma gwamna, matsayinsa na gwamna, ka bar shi a matsayinsa na dattijantaka, ka san uba ne na wasu, kuma sannan ko ba kuma za ka daraja furfura faɗar annabi. To amma dai bai kyauta a fito ka zo ka yi irin wannan bidiyon ba. Mu ba ma goyon baya gaskiya ga wannan abu. Don haka ba mu da ƙarfi, ba mu da wannan bawan Allah nan, mahaifinsa yana ta faɗi tashi a kan lamarin nan, haka ake ta zuwa ana ta abu ɗaya, amma har yanzu an kasa cimma nasara. Don girman Allah, dan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baba a yi haƙuri a janye kes ɗin nan. Ba mu da yanda za mu yi kes da gwamnati. Ai duk wanda ya ɗauko kes da gwamnati dama ai ya ɗauko kansa bala'i. Gwamnati ai uwar kowa ce. Duk yanda gwamnati ta ce in yau kana zaune a garin nan, gwamnati ta ce ba ta buƙatar ka, komai kuɗin ka, komai darajar ka, ai dole ka bar garin nan. Gwamnati, Dr. Umar Abdullahi Ganduje, muna baka haƙuri da duka kafatanin ahalinka. Dan girman Allah a cire wannan yaron daga bala'in nan, dan Allah a ciro shi a dawo da shi. Mun rasa sukuni saboda wannan abin da ya faru, ba mu ji daɗi ba, ba ma goyon baya, ba ma goyon baya. Muna ba da haƙuri kafatanin mu, kwanmu da kwarkwatan mu. Mubarak, ba kai daidai ba, ba kai daidai ba, wannan ba daidai ba ne ba. Ko za ka yi zagi ba a ce ka fito ba ma mahimmanci. Wannan wani irin bala'i ne? Yanzu ka zo ka saka iyayenka a masifa, ka sa mu a masifa mu da muke tare da kai. Wannan wani irin masifa ne? Dan Allah, da duk waɗanda suke cikin kes ɗin nan, dan girman Allah ku janye. Wallahi ba mu da hanyar da za mu fito mu ce wai gashi wani abu. Mun riga mun san an yi laifi, muna ba ku haƙuri. Dan girman Allah ku janye kes ɗin nan. Wannan yaro ko me za ku yi masa, ba shi da wani gata sai Allah, sai Annabi, sai ku idan kun yafe kun janye wannan kes. Dan Allah, dan Annabi a janye. Kuma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, sai ku kiyaye. Kawai kana wani wagai rahun fata, me ake cewa, baka da cin yau bare na gobe, ka zo ka fito ka fara karewa gwamnatin kan zagi. Wannan wani irin bala'i ne? Kuma kana dan gari. Dan Allah baba a yi haƙuri, Allah ya ja zamani baba, Allah i da nufi, a taimaka mana dan Allah dan.
Masu cewa wai Mubarak ya zagi gwamna, wai Mubarak ya ci mutuncin gwamna, wai Mubarak ya zage shi, ya zagi gugu. Yanzu a nan wajen a wannan bidiyo mutane masu zagi, don girman Allah kuma alƙalanci, a ina aka zagi gwamna? Abu ne rashin mutunci, abu ne na cin mutunci ya riga ya mai. Eh, an san yayi cin mutunci, gaskiya bai kyauta abin da ba, bai kyauta ba. Duk mutumin da yake matsayin shugaba a gare ku ya kamata ku girmama shi. An ce shugabanka annabinka. Amma gaskiya mutane wanda mutane masu bidiyo kuna zagin Mubarak ko kuna cin mutunci shi ko kuna wani abu a cikin wannan bidiyo, ga yanan ku ji, dan girman Allah a ina ku je zagi ya zagi Ganduje? Kuskure ya riga ya yi shi tun da ya riga ya kama suna kuma ya ciwo mutum mutunci. To duk abin da ya faru ya riga ya faru. Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, Baba Ganduje a yi haƙuri, dan Allah, dan Annabi, wannan babbar antin tamu, amma wannan dan girman Allah ki mai ki haƙuri. Duk mutumin da aka bata rai a wannan bidiyo, dan girman Allah a yi haƙuri.
Amma wannan nanka ne, ɗanka ne, jikanka ne, yaranka ne, ɗan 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 ɗanka ne. Wallahi wallahi Allah shi ba komai ba ne ba a jihar Kano ma, ɗan wahalar ka ne wallahi. Ya yi kuskure, don Allah a yafe mai, mai girma gwamna.
Cin da yayi wannan bidiyon, waye ya fito ya ce mishi abin da kai bai yi daidai ba kada ka posting a cikin ku? Kuna maganan cewa gwamna bai yi daidai ba, gwamna ka yi daidai. Duk wanda ya zage ka, ka ɗauki mataki a kansa. Wannan ai rashin hankali ne. Duk abin da kawai mutanen Kano ba za su gode maka ba, sai dai su ci maka mutunci.
A taimaka Baba Ganduje, saboda haukan da ɗan ƙaramin wancan abokin namu yayi. Abokinmu ya yi hauka, abu bai yi kyau ba, abu bai yi daɗi ba, amma Baba Ganduje kan ma ƙasa. A yi haƙuri Baba Ganduje, a duba wannan lamarin, a duba wannan lamarin. Anti Balaraba, Hajiya Balaraba, a yi haƙuri, wannan ɗan naki mahaukaci ne, ba shi da hankali.